العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه كما كان ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da muhadara ko lakca da muke mai taken salafiya a zahirinta. Wannan shine zama na takwas, na tara ko? Na tara da izini na Allah subhanahu wataala, wanda mun gabatar da abin da muka gabatar, muna kan shibohi da raddi a kansu. Yau muna 6 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya daidai da 21 ga watan tara shekara ta 2023 na saniya. Kamar yadda muka gabatar a baya, lallai hakika da akwai wasu shiboyi da ake yadawa akan wannan da'awa mai albarka, da'awa ta musulunci ta asali, da'awa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Kamar dama yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama ba da, fatuba lil ghuraba. Yace addinin musulunci ya fara a bako, yayin da an ga kana sallah a zo a ta kallon ka, karatu alqur'ani a ta kallon ka, ba ka cin mushe ka da abin kallo, ba ka sujjada ga wani Allah ka da abin kallo. Arna suna kiran mai wannan aikin dan tawaye, wani ba ya yi tawaye ga addinin iyaye da kakanni, ya bi wani sabon addini. Ya ce to wasa ya'udu ghariban, musuluncin da zai sake dawowa bako kama bada'a, kamar yadda ya fara a bakonsa. Yanzu kana zuwa kai wata sunna sai a ta kallon ka, in ka faɗi wata magana sai a ta kallon ka, ce kai wai duk garin nan ku kaɗai ne malamai, ko ku kaɗai ne masu ban addini, ku kaɗai ne kuka san gaskiya, kuke faɗin kaza da kaza, ga malam wane da wane da profesa wane da Dakta wane sun fi ku ilimi, ba sa faɗin irin abin da kuke faɗi. To haka musulunci dama ya fara, kuma haka zai dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla da baki, ai waɗanda suke riko da tataccen addinin musulunci wanda yau da gobe har ya dame, har ya dawo a matsayin bako. To a yau za mu tashi ne akan wani tushe wanda su masu tuhuma-tuhumai suke tuhuma masu bin tafarki na gaskiya, tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, tafarki na salafus salih. As-salafus salih suna ce musu, wai me yasa kuke damuwa da bayanin wasu al'amura wanda ba cikin da'awar, cikin wasu al'amura wanda wasu musulmai suka saba mu, alhalin yanzu ana son haɗin kai ne. An gane? Wanda ba wannan shuba ce, yanzu so ake a haɗa kai. Arna duk sun haɗa kansu akan musulunci, mu ma musulmai ya fi dacewa mu haɗe kanmu akan arna. To me yasa ku kuma za ku dinga ku taɓa wancan ku ce baya tare da ku, ku taɓa wancan ku ce shi ma ya sami inhirafi, ku taɓa wancan ku ce mumayya ne, wancan ku ce mai kaza, wancan me yasa ba za ku haƙura ba? Duk a zo a haɗu gaba ɗaya a dunkule a tuta ta musulunci, tunda duk gaba ɗayanmu nan mun yadda da Allah ɗaya ne, mun yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine manzon Allah, mun yadda da musulunci shine addinin mu, mun yadda da alƙibla ta kasance Makka, Ka'aba, mun yadda da salloli guda biyar.
Mun yadda da zakka da azumi da aikin hajji. To tunda mun haɗa wannan tushe na musulunci, mu yafe wa juna ragowar al'amuran mana, mu shiru akan abin da muka saba juna, domin har na su ga kan musulmai sun haɗe a waje guda. Sai muka ce wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, domin asalin tushen musulunci ya gina ne akan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Allah ce kuntum khaira ummatin, kun kasance mafi alkhairin al'umma. Ya ce me? Ta'muruna bil ma'rufi ukhrijat lin nas, wacce aka fita a cikin mutane. Allah ce ta'muruna bil ma'rufi, kuna masu umarni da kyakkyawa, wa tanhauna 'anil munkari, kuma kuna hani da mummuna. Yace wa tu'minuna billah, kuma kun yi imani da Allah. Aya kuma da za ku kawo ta haɗin kai, ita ma tana bayani a haɗin kai akan gaskiya da addini. Allah ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tatafarraqu. Yace ku yi, Allah ya ce ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarraba. Igiyar Allah ita ce Qur'ani da Sunna. Malafa waye ya rarraba wanda ya bi Qur'ani da Sunna? Shine ya raba kansa. An gane? Shine wanda ya kasance ya ja danga ya kibin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka Allah ya umarce mu haɗa kai ne akan addinin Allah. Amma abin da ya kasance sabanin a'a, ko a wajen yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar al'umma, amma wani yana saba sai ya masa wunin, sai ya masa, sai ya yi taziri a kansa. Ka duba sahabbai sun tafi yaƙin Tabuka, hadisin da muka gada su da ƙari a kai, shi ma sun tafi yaƙin Tabuka, sai suka tarar da mushrikai suna bautar wata bishiya ta magarya, suna makale takofunansu, suna neman agajinta da neman nasararta, suna addu'a gare ta da wasu ababe na ibada. To su kuma sahabbai wasu daga cikinsu ba su jima da shiga musulunci ba. Kasa wanda ya shiga musulunci bai jima ba, har yanzu ɗabi'unsa na baya ilimi ne zai goge su. To da haka sai suka ga wannan abin su sai burge su, sai suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ij'al lana zata anwatin kama lahum zati anwaq. Ya ce a sanya mana mu ma zata anwaq, ij'al lana zata anwaq, mu ma a sanya mana irin wannan bishiya ta magarya, mu ma mu dinga yawan abin da suke, kamar yadda su ma arnan nan ba ma tare da su, amma su ma suna da wannan bishiya. Kaga aikin da Allah za a yi wa ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu akbar, ya ce innaha sunan, ya ce wannan tafarki ne, ya ce wallahi sai kun bi tafarkin Yahuda da Nasara. Hasabai suka yi mamaki, wai sai kun bi tafarkin waɗanda suka gabace ku? Suka ce wai Yahuda da Nasara. Ya ce to su waye? Domin Yahuda da suka tambayi Annabi Isa, Annabi Musa, kamar yadda ya ce kama qalat banu Isra'ila li Musa, kamar yadda banu Isra'ila suka ce da Annabi Musa, su ma da suka wuce wasu mutane ya akufuna ala asnamin lahum, sun lazimci wasu gumakansu suna tabauta, suna roƙonsu, suka ce ij'al lana ilahan, mu ma a sanya mana abun bauta kama lahum aliha, kamar yadda suke da abun bauta. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a bari sai mun da daga yaki, saboda yanzu in mun yi wannan magana za su iya koma, kaga raunin mu ya ragu. A'a, ba za a taba samun rauni ba sai da addini, sai da tauhidi, sai da kadaita Allah. In ba haka ba, kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Allah ce da dama ana samun runduna ɗan kaɗan ta samu rinjaye akan runduna masu yawa, amma da izinin Allah. Sai ce wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Allah ya ce laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin. Allah ya ce haƙiƙa mun taimake ku akan abokanan gabanku a yaƙoƙi masu yawa. Ya ce amma wa yawma Hunainin, a ranar yaƙin Hunain, id a'jabatkum kathratukum, yayin da yawan ku kuka ya burge ku. Sabai suka ce la nughlabu al-yawm min al-qilla, yau saboda ba mu da, a ce wai ba mu da ba za ya ina ba a isa ba wanda ya isa yau ya samu galaba a kanmu. Sai gashi arna sun fara wasa da musulmai, saboda sun yi alfahari da me? Da Da yawa. Allah ya ce abin da ya faru kenan a ranar yaƙin Hunain, id a'jabatkum kathratukum, ya ce falan tughni ankum shay'a, ai yawan ku bai amfana da ku komai ba. Yace sai da kuka dawo ga Allah subhanahu wataala, sannan ya saukar da nutsuwa ga annabi da mu'minai gaba ɗaya, ya saukar da nasararsa zuwa ƙarshen yadda Allah ya bayyana. Saboda haka na ɗaya amsar da za a ba masu wannan tambaya, masu wannan shibab, cewa eh muna damuwa da waɗannan usul ɗin da bayanin abin da ya saba masa, ko da ba mu da yawa, domin yawa ba ita ce alamar za a ci nasara ba. Sannan abokanan gaba sun fi jin tsoron wanda ya kasance akan addinin Allah. Wasu sun ba mu labarin 'yan Falastin, an kama wasu 'yan uwa Ahlus Sunna, aka sa su a cikin prison, su abuna Banu Isra'il, Yahudawa kenan, suka sa su a cikin prison. Suka zo suna screening, kai mai ce kai musulmi ne mun sani, mai ce maza baka? Sai ce sufi ne. Za kai sufi ne, a cike takarda a sallame shi. Kai ba ai shi kaza, a sallame shi. Kai ba a sallame shi. Aka tattara da Ahlus Sunna ne, a ce ba me yasa ba za ku yi sufiya ba ne? Me yasa ba za ku zama ƴan ikhwan ba? Me yasa? Suka ce a ai sunna ita ce addinin Allah na gaskiya. Aka yi aka da su, sai wanda ya ce wai me yasa wai ku ba ku san ai ina ruwan ku, ku da ba musulmai ba, ku ne za ku zaba mana ina ma za mu yi? Ba ruwan ku da wannan. Sai suka ci kai a littafin musu da za su karɓi garin mu, shi yasa ba ma son baga Ahlus sunna kwata kwata a kusa da muna, dan abin da ya zo a cikin littafin da Allah ya saukan musu kenan, cewa ba waɗannan ba ne, waɗannan tarkace ne, ba abin da ya iya banda zikiri. Shi kuma wannan zikirin ma ba irin na Allah ba, shi kuma wannan ba abin da ya iya banda neman mulki ya samu. Alhamdulillah, daga yan ƙungiyar mu mun samu shugaban ƙasa, mun samu gwamna, mun sa shikenan, babban burinsa ya cika. Ba wai lahira yake duba ba, duniyar neman kuɗi. Wancan ba shi ba shi da aiki banda yakan musulmai da kashe su. Yawa abokin aiki ne na Yahuda, irinsa suke so su tallafa musu, su ba su agaji da kuɗi da wane ne. Wannan ba a shi addinin Allah yake so a yi irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bar duniya, ya bar sahabbai a kansa, suka bar duniya, suka bar tabi'a a kan irin abin da yake so a kenan. To ya fi zama hatsari a wajen ana da wajen duk wani wanda ya kasance mulhidi. Ana cewa mai maza baka kana faɗa zai kai kai kai, wannan fa hatsari ne, hatsari ne, ya ɗauko makami. A ai wannan ai ilimin da addinin da ya kasance a kai shine makami babba. Wanda irin wannan ma ta faru ga wani ɗan Sudan da yake ba da labari, da ya je Faransa, ya je kusa da fada ta Paparoma, da ya je wani bai Yahude ya kira su, ya ce zo mu je gida ka ci abinci. Wani Kirista kai fasto babba, suka shiga, ya ce suna fara fira da shi, sai daga yana Sudan, masha Allah, wacce maza ya ci Ahlus Sunna. A shi mai sa wai sai sunna sunna ɗin nan ne, duk ga abubuwa nan da yawa ko a cikin musulunci musulmai. Ya ce me burinka? Ya ce burina Allah, in ji shi Ahlus Sunna, ya ce Allah ka ranar da za mu ƙwace wannan Vatican ta kasance ƙarƙashin musulmai. Sai ce eh, da lokacin da zai, amma ba irin ku ba ne. Ya ce wanda za su yi masu imani ne da ƙarfi cikin musulmai, ba irin ku ba. Ya ce kuma inda ka faɗa ai Ahlus Sunna ne shi ma abin da ya faɗa kenan. Kaga Yahudawa Ahlus Sunna su ne hatsari a wajensu, Nasara ma Ahlus Sunna su ne hatsari a wajensu. Shi yasa kamar yadda muka faɗa, yanzu za ga 'yan tabligh, Jama'atu Tabligh, masu gemun nan dogo, 'yan Indiya, waɗannan za ga suna da alaƙa kyakkyawa da Amerika. Shi yasa za ga mutum ya to daga Pakistan, wani ya to daga India, wani ya to daga Bangladesh, wani ya to daga Sudan, wani ya to daga Chadi, wani ya to daga kudu, sun zo za su haɗa masallaci, amma za su zo su sauka a masallacinku, su ci su sha su yi wa'azinsu ba tare da sun yi mola a wajenku ba. Wa yake ba su kuɗin? Ka taɓa yi kanka wannan tambaya? Ta ina? A ina? Haka in ka karkata ka ce 'yan Ƙadiyaniya masu wannan masallacin da asibiti, Ahmadiyya ba, Ƙadiyaniya, 'yan Ahmadiyya, Masallaci, asibiti, sai menene, makaranta a nan Club Road. Su ma za ga saboda girman da suke a wajen arna America, duk wanda ya zo daga waje, inda za ka tambaye na passport, ba sa riƙe passport, ID card kawai, ID card America take ba su. Ya dawo irin mai ake kira na passport ɗin nan wanda ko visa ba a yi, VIP ko? To VIP ya ma fi VIP passport, eh? To diplomatic, to sai dai ka ce tsayin matsayinsu zai daidai da wannan, saboda suna zuwa airport kawai, yana zuwa siyan ticket zai, in ma bayan da kuɗi zai je embassy America za ta bashi. Yana zuwa kawai airport zai miƙa, ana gani za a ce babba ne, bismillah. Sun ce ba hatsari ba ne. Ko in ka je America za ga yadda arna suke girmama su, ana ƙarfafa su, saboda an ce waɗannan ba hatsari ba ne, ba musulmai ne terrorist ba, ba 'yan ta'adda ba ne. Karfa dole ya ce ba arna bai ce ba ɗan ta'adda ba fa, yana ganin cewa kai ɗin ba abin nan ne, ka baka san komai a cikin addininka ba. Amma duk yadda kake ne ka san wani abu na addininka, kai ɗan ta'adda ne. To da haka duk waɗannan Ahlus sunna suna bayanin su. Shi yasa cikin wannan tuhumar da aka yi cewa suna damuwa da bayanin abubuwa na wanda suka saba musu, yan bid'a kenan, a maimakon haɗin kan al'umma. Ahlus sunna abin da suke duk lokacin da wani wata bid'a ko na abu kagagge ya faru ga al'umma, to suna ba da mahimmancinsu ga wannan abin wajen bayyana mutane ɓatancin wannan abin a kodayaushe. Sai sa za mu ga sabai lokacinsu da kawari suka fito, za ga zai tazirinsu nan da na akan kawarijawa. Aisha da Ma'aza ta tambaye ta, me yasa mai jinin al'ada take rama azumi ba ta rama sallah? Sai ta ce a haruriyatun anti, ke ma Boko Haram ɗin ce, ke ma ba kawarija ce? Ta ce a'a, ba ita ba ce, sai dai ni tambaya nake. Sannan aka ba ta amsa. Haka za ga duk firƙar da ta fito, aka zo aka tambaya Abdullahi dan Umar akan kadariya lokacin da suka bayyana, ya ce ka ba su labari in ka haɗu da su, ni ban haɗu da su ba, cewa ba su ba ni ba ni ba su. Ya ce na rantse da wanda Abdullahi dan Umar yake rantsuwa da shi, Allah kenan. Ya ce ɗayan su ba zai ba wanda zai taɓa yin imani ya shiga aljanna sai ya yi imani da ƙaddara. Ya ce na ji babana Umar yana cewa, sai ka hadisin Jibril alayhi salatu wassalam. Kaga yayi ma bayani tun a wancan lokacin. Daga wanda suka zo bayan su, so Imam Malik suka tsorata akan sufiya, saboda farkon lokacin fitowar su kenan. Wanda suka zo bayan su haka aka yi ta tafiya, yan Shi'a, yan waye, duk wanda suka zo suka fi yawa a wajejensu sai ga sun fi tsoratawa a me a kansu. Daga Ahlus sunna suke bayyana wasu usul wanda yan bid'a suka saba masa a kodayaushe. Za ga a wani lokaci inda ba a damu da tauhidi ba, sai ga Ahlus sunna ko da yaushe maganarsa akan tauhidi, maganarsa akan kadaita Allah subhanahu wataala. An gane? Domin a bambance su tsakaninsu da me, da yan bid'a da hizbiyun. Duk da gaji shekara 2, 3, 5 wai na karantar da addini amma ba karantar da tauhidi, to ba Ahlus sunna ba ne. Kaka tantama. Riyadus Salihin, Bulughul Maram, At-Tajrid as-Sarih, Hisn al-Muslim, na'am, Tarbiyatul Aulad, sai huququ zawjat ko al-huququ zawjiyya, menene eh?
Tarbiyatul Aulad. Jawahir al-Bukhari.
Al-Lu'lu' wal Marjan.
Jawahir al-Bukhari.
Haka zaka ta samu wasu abubuwa ka tarar da wani jundullahi wani wani, haka za ka yi ta tarar da littattafai da ake karantawa, wai aina a masallaci na wai wanda suke kiran kansu Ahlus sunna, ba mai ba tauhidi. A ba Allah, kana so dai a gyara ɗabi'u, a yi sallah mai kyau, a yi kaza, amma ba ka so a kaɗaita Allah yanda ya dace, wanda ya fi komai muhimmanci. In mutum ya je wa Allah da duk ababen can bai zo da tauhidi mai kyau ba, dan wuta ne.
Amma ya zo da tauhidi mai kyau, ya samu tasgado a waɗancan abubuwan, ko ya shiga wuta sai ya shiga aljanna. Amma wancan iya shiga wuta har abada. Shi yasa Ahlus sunna suke ba da muhimmanci ga tauhidi domin su saba waɗannan. Haka nan suna bayanin kamar irin wannan lokacin, bayanin illar fito na fito ga shugabanni, illar fito na fito da shugabanni, wanda bayani zai zo a kansa cikin shiboyi da suke kawa. Haka nan suna bayanin yadda ake mu'amala da ma'abota bida'a da son zuciya wanda suka saba addini. Ba wage musu baki ake ba, ba zama ake da su ba, ba abokantaka ake da su ba, a'a, suna bayyana yadda magabatansu suka yi mu'amala da su. An gane? Magabata za mu ga yadda suka yi mu'amala da 'yan bida da yadda suka tsorata a kansu. Suka ce ma'abota bida, ya ce a da'u sunan, maƙiyan menene sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka in ka je maganganun sai Alqadi Iyad, su Fudail bin Iyad, su haka akan sai Ibn Sirin da makamantansu. Ilimi suka ce inna hadha al-ilm dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Wannan addinin fa, wannan ilimin addini ne, ku duba a wajen wanda za ku karɓa addinin. Abdullahi dan Umar, Allah ya gafarta masa, ya ce dinuka, addininka, damuka, shine jininka, wa lahmuka, shine kuma naman jikinka. Yace khudh anil ladina istaqamu, ku ɗau addininka a wajen wanda suka miƙe akan tafarkin Allah. Wala ta'khudhu anil ladina malu, kada ku ɗau addininku akan wanda suka karkata suka ba addinin Allah, suka nesance sai san zuciya. Haka za ka yi ta samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misali, almar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin mazhaba kenan ta masoyinsa, abokinsa. Sai ce fal mene, falyanzur ahadukum man yukhalil, ɗayan ku ya duba da wa zai abokantaka. Saboda sun mana bayani magabata cewa me mutum ana masa hukunci ne da abokinsa, wanda suke zama da wanda suke shiga da fice da wanda suke ma'amala yau da kullum. Wannan in za a tambaya a kanka wajen magabata, ba sa tambaya a kanka. Ana zuwa sai a ce Harun, eh, da Allah waye su waye abokanansa a nan layin? An gane? Daga nan za ka san waye Haruna. Ba shi karan kansa za a tambaya, abokanai. Suna cewa anil mar'i La tas'al, amma sun ce mafi inganci la tubsir wa absir qarinahu.
لا تسأل.
Suka ce mutum kada ma ka kalla. A wata ruwa suna cewa kakka tambaya, ka tambayi waye abokinsa. Su kuma wancan suka ce mafi inganci shine kada ka kalli mutum ma, ka kalli abokinsa. Suka ce domin aboki da aboki yake koyi. Aka zo aka gaya wa Sufyan Sauri cewa wani Ibn Sabe ya sauka a garinsu. Wane ne shi? Dan Allah, Ahlus sunna ne ko dan bid'a? Ban san shi ba, amma yanzu za ku san shi yanzu nan. Yace ma mazhabu, mai ce mazhabarsa? Sai aka ce ala sunna insha Allah, Ahlus sunna ne, masha Allah. To ya tsallake na ɗa. Sai ce man bi danatu da wa yake fice da su, shige da fice da su, a wajen waye sauka? Sai aka ce ahlul qadar, wajen yan kadariya. Sai ce a shi ba kadari ne. Ya ce huwa kadari. Ya ce ba kadari ne, kada ma a sake cewa Ahlus sunna zai wahala. Yanzu a zo a ce ma misali zan ba a ce Ɗahiru Bauchi ya zo Kano, sai zo gida na ya sauka. Kaga ai ba zai yi ba, sai dai dama mulafunci nake muku. Ko ni na je Kaduna ko Abuja ko Bauchi gidansa, na je kawai sai da sauka a gidansa, sai gama bidiyo, alhamdulillah ga a gidan babban malami. Kaga an kaga wannan kasa a shi wannan ma munafiki ne, duk suna tare. Na ce wallahi ai saboda mun je tattauna, ba wani abin da zaka faɗa ba, zancen ka gaya mana wani labari ba ma bukatarsa. Yanzu mun gane ko kai wane ne. Kawai shine wannan. Saboda me? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya mana ka'ida. Ya ba da labarin wata, aka ba shi labarin wata mata mai barkwanci a Maka da ta zo Madina, Da wata mata ita ma mai barkwanci a Madina. Kawai tana zuwa sai ta neme ta, kamar tana jin labarinta a can. Kawai sai ta neme ta, sai ta sauka a wajen. Sabai sai suka yi mamaki, waccan da wannan ba su da Magami, me ya hada su kuma da ta zo Madina ta sauka a wajenta? Sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dariya, ya ce me? Al-arwahu junudun mujannada. Yace ai rayuka da kake gani kamar wata runduna ce wata aka hada ta yaƙi, mata arafa mina italafa, wanda yaga wannan namu ne sai su haɗe, wa mata nakara mina ikhtalafa, wannan ba namu ba ne sai kowa ya nasa waje. Za a yi yaƙi tsakanin ƙasa kaza da ƙasa kaza, ko ne sun san sojojinsu, sojan nan ba zai shiga can ba, ya zama nama yana zuwa na can ma ba zai shiga nan ba. To haka rayuka suke, duk wanda kuke tare da shi, duk inda ka je shi zaka nema, shi zaka nema. Kana zuwa zaka ce wai ya za a yi da Allah waya unguwar nan ba kaza, kana ɗan tabbata eh yawa gawa, sai ka alhamdulillah can za ni. In ka ga dama kana zuwa sai ka ce wai da Allah a unguwar nan ba wanda wasu da ake kira madakila, wasu da ake kira kaza, sai ai koi zagin malamai, koi kaza, koi kaza, suna ina kuwa? Suna da Allah nuna masallacin su. Ana zuwa a kawo maka sawa ne, sai aka kazo da ya faru, sai a ai mutanen mu ne, ai mutanen mu ne, saboda duk shari ne da abubuwa makamantansu. To haka ita ce ka'ida ta Allah da ya sanya tun farkon duniya har ƙarshen ta. Kowa yana abokantaka da me? Da wanda ya kasance daidai da shi. Yau ba ka gani yanzu kuturu shi ne abokin kuturu, ba abokantaka kuturu da makawo, ko kana gani? Eh, ba a yi. Kuturu abokin kuturu, talaka abokin talaka, mai kuɗi abokin mai kuɗi. Yau ɗin nan kana yin kuɗi za ga ko baka nema ba masu kuɗi za su neme ka, saboda ka samu kuɗi. Wani ya bani misali ya ce malam na yi mamaki. Na ce mai faru? Ya ce kwanaki keke ne da ni, na zo neman aron mashin. Ya ce wallahi duk unguwar ya kara ɗe ba ɗe ba. Ya ce da na sai mashin da wani ya zo ya arnawa, ina wata majalisa, na ce kuma wani waje za ni, kaga har yanzu bai dawo, ce ga mashin ɗina ya kana dawo. Mai mashin abokin mai mashin, kamar da mai mota abokin mai mota. Haka duniya ta canza. To a duniyance, a addinance ma haka abin yake. Dan shi'a abokin dan shi'a ne, dan qur'ani ne abokin dan qur'ani ne, Ahlus sunna abokin Ahlus sunna ne, dan hakika dan faira abokin dan faira ne. Haka duniya, haka Allah subhanahu wataala ya sanya ta. Da haka mu kiyaye. Haka nan cikin kamar da muke bayani cikin abubuwan da suke kawo na shuba wanda muka ishara a baya, suna cewa me yasa kuka damu da da'awa zuwa aiwa shugabanni biyayya, kun dawo kamar bota musu kuke. Sai muka ce ba haka ba ne. Ahlus sunna abin da suke, duk lokacin da yan bid'a suka zo suka saba wa wani nassi, sai su shigar da shi ma cikin littattafai na usul ɗinsu. A baya an sami 'yan bid'a da suka yi inkarin mai shafa akan hofi da safa, aka shigar da mas'ala cikin littattafai na aƙida. Ana cewa duk wanda ma baya da yake inkarin shafa a hofi da safa ɗan bid'a ne. Alhalin ka duba mas'ala za ga a asalin ta tafi ce, amma saboda 'yan bid'a sun saba. Ka duba Al-Barbahari ya kama ya ce kuma kai imani da cewa yara ma suna jin raɗaɗi. Ka duba ba manufa an muntsini yaro ko ya faɗi yana ihu, kai imani da cewa yana jin raɗaɗi a wannan lokacin, ba matsala ce ta aƙida ba asali. Ya ce saboda wane Ibn Ukti Abdulwahid ya saba ya ce ba sa jin raɗaɗi, shi da ya saba sai aka yi masa raddi, aka sanya shi cikin littafi na me. Sai ka zo ka mantsana yaranka yana iya iya wai baya jin raɗaɗi, me yasa yake kuka? Me yasa da ya faɗi ya kuka? Da bai faɗi ba bai ba. Sai malam ya shigar da matsala cikin me? Cikin littafi na aqida. To haka Ahlus sunna suke a kowanne lokaci. To.
To waɗannan masu ma da suka sabawa ayoyi da hadisai a matsala ta ma'amala ga shugabanni musulmai, sai Ahlus sunna suka fito suka bayyana ayoyin da hadisan. To akan haka suke cewa wai masu bautar shugabanni masu a'a, bautar Allah muke da yi wa shugabanni biyayya, kamar yadda muke bautar Allah da yin sallar isha da yin sallolin farilla, haka muke bautar Allah da yi wa shugabanni biyayya. Saboda me? Saboda dalilai da suka zo. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasulahu wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah, sannan ga waɗanda suka kasance ma'abotan al'amura shugabanci a cikin ku. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man aba amiri, ya ce faqad ata'ani, wa man ata'ani faqad ata Allah. Ya ce duk wanda yayi wa shugabana wanda na nada shugaba musulmi biyayya, ya ce ya mun biyayya, wanda ya yi mun biyayya ya yi wa Allah biyayya. Ya ce wa man asa amiri faqad asani, duk wanda ya saba shugabana ya saba mun. Ya ce wa man asani faqad asalla, wanda ya saba mun kuma ya saba Allah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisai da yawa ya bayyana cewa idan kun ga wani abu daga shugabanku, abin da kuka ki na saban Allah, ya ce to ku ki abin da yake aikata na saban Allah, ya ce amma ka ku cire hannu na yi masa biyayya. A wani hadisi ya ce ku ji ku yi biyayya, ka ji kai biyayya ga shugaba ko da ya daki bayanka, ko da ya ƙwace dukiyarka, ya ce ka ji kai biyayya. Ya sake maimaitawa, ka ji kai biyayya ga shugaba musulmi manufa. Ya ce ko da ya daki bayanka bisa zalunci, ya kama kai saka a prison, ya ƙwace dukiyarka, kawai gidanka wo sai a yi ma rusau, a rushe wancan gidan, a rushe wancan, a rushe wancan, a ƙwace wani fili a ce na gwamnati ne, ai wane ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da an yaka ka ji kai biyayya. Abin da ya faɗa kenan. Haka nan mun kawo wasu hadisan a baya, ba sai mun maimaita ba, yanzu muna zancen shi ba ne. Haka nan aka waito daga sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, sahabbai suka ce, tabi'ai suka ce shakauna ila Anas bin Malik, hadisi yana Bukhari, mun kai kuka ga Anas dan Malik, ma yalqauna nas min al-Hajjaj, abin da mutane suke samun tsangwama daga Hajjaj, wanda Hajjaj kafin ya bar mulki ya kashe mutane dubbunne, wasu sun ce sun fi miliyan ma biyu da wani abu daga hawa mulkinsa zuwa sauka. To mun kai ƙara Hajjaj wajen Anas ɗan Malik, ko zai ba mu wata yadda dama mu fito na fito. Faƙala sai ce isbiru, ku yaƙuri, fa innahu la ya'ti zamanun, domin ba wani zamani da zai zo illa wallazi ba'dahu sharrun minhu, sai zamanin da zai zo bayansa shine mafi shari daga wanda ya wuce din. Yaya wannan jawabin? Sai ce sami'tu min nabiyikum sallallahu alaihi wasallam, wannan jawabin na ji ne daga wajen annabinku sallallahu alaihi wasallam. Ai haƙuri, shine abin da zan faɗa, ai haƙuri. Kuma Anas din ya haƙuri. Bayan sa sai Imam Ahmad mun gani shugaba zai kama shi ya zane shi a shigar da shi prison, a fito da shi, amma yana zuwa sai ya ce assalamu alayka ya amiral mu'minin, ne mai sallama, ya kiransa da amiral mu'minin. Har shugaban ya kira amsa sallama, ya ce ya Imam, ya ce kai bi umarnin Allah mana, Allah ya ce wa idza hayyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana min aw rudduha, in an muku sallama ku yi amsa daidai ta ko ku kari. A haka ba ya ce wa alaikum assalam. In ka zo kafin shi sa Abu Hanifa, Abu Hanifa suka samu yayi wasu fatoyi da aka dakatar da shi da karantarwa da fatawa. Abu Hanifa yana gida, yarsa sai jinin al'adarta ya rikice mata, Ta ce, baba, jinin al'ada ta ya rikice, gashi gashi gashi, me hukunci haka? Ya ce, is'al akhaki Hammadan, tambayi dan uwanki Hammada, ya san amsa. Ya ce, fa innal amira mana'ani min al-futya, domin shugabani ya hana ni yin fatawa a cikin gida saboda biyayya. Su waɗannan duk bayi ne na shugabanni, kawai mu kaɗai aka raina. Duk waɗannan sahabbai da muka kawo, da annabi ma gaba ɗaya, da sahabbai da tabi'ai da waɗannan manyan gwarazan malaman, ga abin da suke faɗa. An tambaye shi a ɓoye ne fa zai iya yin fatawa, shugaban bai sani ba. Ya ce, a an hana ni. Ya ce, ki tambayi ɗan uwanki Hammad, ni shugaba ya hana ni yin fatawa. Kuma Ahlus sunna ba su tsaya suna bayanin wannan usul ɗin ba sai dan sanin su da cewa kamar yadda Ahlus sunna suke faɗi, duniyan nan idan mutane guda biyu sun shiri, duniyan nan ta shiri, su ne da malamai da shugabanni. Malamai su gyara ma duniyarka da lahirarka, shugabanni su gyara ma duniyarka. Shugabanni su ne za su gudanar da al'amura bisa da Allah subhanahu wa ta'ala yake so da shawarar malamai. Malamai su kuma su nuna ma yadda za ka yi bautar Allah ka a duniya, ka je ka shiga aljanna a lahira. To mutane guda biyun nan aka rawaito daga al-Imam Ahmad, Allah ya gafarta masa, da Fudail bin Iyad da kafinsu, cewa suna cewa damuna da addu'a karɓaɓɓiya guda ɗaya, Allah ce ya ce da su addu'a da za a karɓa ma a duniya gaba ɗaya ƙwaya ɗaya ce, faɗe ta a amsa ma. Ya ce wallahi da na sanya wannan addu'a ga shugabanni. A ce kai fassara mana mana ya Aba Ali Fudail bin Iyad. Ya ce yawwa, ya ce in na sanya wannan addu'a a kaina wataƙil ni za ta amfana ni ɗaya. Ya ce amma in na sanya ga shugaba, ya ce za ta amfane shi da ragowar musulmai gaba ɗaya. Ya ce shi yasa na fifita shi a kaina. Bal Ahlus sunna suka ce yadda za ka gane Ahlus sunna da ɗan bida'a, su Ahlus sunna suka ce alama da za ka gane shi yin kyakkyawan addu'a ga shugabanni, yadda za ka gane kuma ɗan bida yin mummunan addu'a ga shugabanni. Shugaba ko yaye ma in ka ce Allah ya tsine masa, zai sake buga ka ne, tunda ka roƙan masa Allah ya sake ɗebe masa albarka. Allah ya mala'iku suna amin, Allah ya karɓa, shi kenan. Fetur ba yana 620 ba, sai ce ai gangan mai ta tashi a duniya, ya koma 900 ko 1000. Ka rayu ko ka mutu, kai ragewa. Shi yasa ka dinga addu'a da kyakkyawan fata, ko da me ya faru a gare ka, ka dinga ganin cewa addininka shine in an taɓa shi shine ka shiga cikin bala'i. Amma duniya ka kwana nawa za ka yi a duniya, shekara nawa za ka yi, kai da ka zo ne kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, shi a duniyar ne ya ce kamar matafi ne wanda ya zo ya ga wata bishiya mai inuwa, ya ɗan tsaya ya sha inuwan nan, ya miƙe ya nasa waje, zai sake dawo gobe, ya wuce kawai, hanya ce ma ta biyo shi. In gaba ma ya ga wata inuwa yana buƙatar hutu, ba zai ci tsada koma ta waccan ba, ya gama da ita. To ya ce wannan shine misali na a duniya. To da haka da waɗannan ababen Ahlus sunna suka damu, kuke ji suna magana akan fito na fito ga shugabanni haramun ne, cewa baya halatta saboda Allah da manzansa sun hana, da ababe makamantansu. Sannan wata shuba tana da alaka da wannan ɗin, mu sake faɗaɗa ta. Suka ce kun ce fito na fito ga shugabanni haramun ne, to in haka ne mun samu a cikin sabbai da waɗanda suka yi fito na fito. Hussein ya fito na fito ga Mu'awiya, ga Yazidu, haka nan Suleiman bin Sa'ad, haka nan an samu cikin bayan Allah Waɗanda suka yi ga Abdullahi ɗan Zubair shi ma sahabi, me za ku ce akan wannan? Sai mu ce kai dai baka san mutuncin sahabbai ba, shi yasa kake cewa sun yi fito na fito. Sannan na biyu, in ma mun lazumta ce mun ce sun yi fito na fito, yanzu aikinsu za mu bi ko magana ta manzan Allah da ya hani? Annabi ya ce kada a yi, sai ka ce mana jikansa ya yi, Abdullahi ɗan Zubair ya yi, a Suleiman bin Sa'ad ya yi, wa khairul hadi Hadi Muhammad sallallahu, mafi alkhairin shari'a ita ce shari'a ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Hadi Muhammad.
Amma sun yi fito na fito, annabi ya hana mu, magana sa za mu bi su, sai mu nema masa gafara, mu ce Allah ya yafe musu, sun saba gaskiya, amma magana ta annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce me, ita ce gaskiya da daidai. Ba mun huta ba in mun yaka mai maka na laifi, an gane? Saboda haka amsa ta biyu kenan. Ta uku kuma sai mu sake ce musu kuma ƙarya ne ma waɗannan sabon ba su fito na fito ba, ƙarya ne bayan da suka fito na fito. In ka ɗauko Hussein, Al-Hussein dan Ali radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da Muawiya ba shi da lafiya, ya ɗau mu baya a kan wasu daga cikin manyan mutane, amma ya zo kan wasu suka ƙisi, suka ce a saboda ya ɗau mu baya a cewa in na mutu Yazidu shine me, shine khalifa na musulmai. Abdullahi dan Zubair ya ƙi yi, Abdullahi dan Umar bai yi ba, Al-Hussein bai yi ba. Waye cikin sahabbai? Suna da yawa matasan sahabbai wanda kowanne cikinsu ya fi Yazidu cancantar zama shugaba, kuma kowanne cikinsu yana da jama'a, in ya faɗa za a karɓa a je a aiki da shi. Amma duk gaba ɗaya suka ce a mu ba za mu yi baya ba, ka bari in ka mutu duk wanda Allah ya ba za mu bi, za mu bi shi. Yayyai ba su yi ba, ya rabu da su. Da haka Al-Hussein bai yi mu baya ba, balantana ka ce ya me, ya yi tawaye. To da Mu'awiyar radiyallahu ta'ala anhu ya rasu, sai aka aiko wa Hussein ya mubaya, ya ƙi. To ana cikin haka su kuma mutanen Kufa, Iraki, suna da mutane ne mutanen banza. Duk shugaban da ya zo sai su yi tawaye, ko su kashe shi ko su mai hayaniya ya gudu ya kasa. To daidai lokacin shi ma sun kori shugabansu. Da suka kori shugabansu sai suka rubuto wasiƙoƙi zuwa ga Hussein cewa zo ka zo ka zama shugaban mu a nan garin, Allah ya haɗa kan mutane da kai a cikin wannan gari namu. Sai tura ɗan ɗan uwansa Muslim bin Aqil ya je ya tabbatar masa da wannan. Ya je sama da mutane 20,000, a wata ruwa sama da haka, sama da mutane 200,000 suka yi mubaya, kowa ya turo da saƙon rubutunsa. Aka turo Hussein. Hussein ya tabbatar da cewa ba su da shugaba, za a je ko Allah ya haɗa kan musulmai a hannunsa. Ka ji fa a abin da ya tafi ba, ba a fito na fito ko yaƙi ba, bai fitar da wannan niyyar ba. Shi yasa saboda ya ɗau niyyar zai koma can da zama, ya tattara iyalansa gaba ɗaya, da iyalan Hassan ɗan uwansa gaba ɗaya, da iyalan Aqilu gaba ɗaya, ya haɗa su ya ce ku zo mun koma Kufa da zama. Za su fita. Abdullahi ɗan Umar ya zo, ina zuwa? Ya ce zan je Iraki ne, Kufa. Me za ka yi a can? Ya ce zan je na ga abin da suka turo min da shi, sun mun baya, ba su da shugaba, ko Allah zai haɗa kansa a wajena. Ya ce kada ka je. Ya ce sai na tafi. Ya ce don Allah ka kaji. Ya ce wallahi sai na tafi. Ya ce to Allah ya haɗa mu da kai a lahira. Kawai na san ka fita ba za ka dawo ba, Allah ya haɗa mu da kai a lahira. Yana kuka ya juya. Abdullahi dan Abbas ya biyo shi, na zuwa? Ga inda za ni, me dalili? Ga shi ga kada kai ka tsaya ka haƙura. Ya ce a sai na je, ko Allah zai haɗa kansu a kan. Ya ce wallahi da ba dan ina tsoron kada a dinga zagi mu ba, da in na rungume ka na riƙe sai dai ko ka mutu ko na mutu, ba inda za ka je. Ya ce amma je ka kai ma yi masa sallama, ya ce kai ma mu haɗa a lahira. Haka sahabbai suka ta zuwa suna ƙoƙarin hana shi, Amma abin da Allah ya hukunta ya hukunta. Ya tafi, yana hanya aka tura shugaba gwamna can garin, aka je da kurayi na Hajjaj bin Yusuf. Ana zuwa ya zama gwamna, ya ce mutanen Kufa ko dama 'yan iska ne an gaya ba, ya ce ni ne daidai da ku. Ya ce amma za mu yi zaman lafiya in kun so. Ya ce da Allah a haɗo mun manyan gari, za mu zauna mu gaya za mu tafi da mulki. Aka haɗo malamai da manyan dattawa da waye, ya haɗa su gaba ɗaya ya kashe. Ya ce to mu fara gem ɗin daga nan. Na iska shi yake mulkar 'yan iska, mutumin banza shi in ba haka ba mutumin kirki ya zo wahala zai sha, ba zai iya ba. Amma in ɗan uwansu ne, kamar yadda Allah ya faɗa kan Fir'auna, fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu, ya ce sai ya tafi da hankalin mutanansa, fa ata'uhu, suka yi masa biyayya, sai yadda shi Allah ne, sun yadda kaza. Sai Allah ya ce a su wa fa innahum kanu qauman fasiki, da daman su can mutanen banza ne a baya, shi yasa da ya zo da wannan suka amince da haka. To Allah alƙawarinsa kenan, mutanen banza shugabansu ya kasance mutumin banza, mutanen kirki shugabansu mutumin kirki. To Hussein yana kan hanyar tafiya, yana hanya ya je wani gari da ake kira Karbala. Sai labari ya zo ɗan uwansa da ya karɓan masa mubaya a can, Muslim ɗan Aqil, an kashe. Dama yana jin sunan garin Karbala, ya ce wannan wajen ba alkhairi a cikinsa. To ya tsaya ya juyo ko ya koma, ya ce kawai tsaya karasa, ko da shugaba a can shi kenan ba matsala, ya yi mu baya ya yi zamansa a can, tunda da akwai mutanen babansa a can, tunda babansa can ya koma da daula asima abin nan kenan, ko me za mu ce federal na daular da ya zama khalifa a cikinta, Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. To yana hanya aka turo dakaru su yaƙe shi, cewa ko dai ya miƙa wuya ya mubaya a wajen, ko kuma a yaƙe shi. Da aka zo ya ce ni ban fito yaƙi ba, ga iyalai na zan fito yaƙi, na fito da ‘ya'yana da jikokina da ‘ya'yan ɗan uwana gaba ɗaya, ba yaƙi na fito ba. Hasu da ya samu runduna sun bi, ana ganin suka tsiyaye, ba ka sanin masoyinka sai lokacin da ka shiga bala'i, suka tsiyaye suka bar shi. Ya ce ba yaƙi na fito ba. Suka ce mu baya, ya ce zan yi, amma a kai ni can Sham na je na riƙe hannun ɗan uwana Yazidu ne masa mu baya. Ba shi kenan ba, abin da ake so ya kenan ko? Suka ce a'a. Ya ce na biyu a maida ni inda na fito Madina. Suka ce a'a. Na uku ya ce a bar shi kawai nasa waje ya shiga cikin garuruwa na musulmai ya yaƙi tare da su, ya kasance ɗaya daga cikin gama garin mutane na musulmai. Aka ce a'a, sai kayi ana a ƙasƙance. Ya ce shi ba zai ba. Duk wani mutum mai izza mai girma da mutunci kamar Hussein ya dace a ce inda zai miƙa wuya a wajen manyan mutane. Kamar kai misali zan baka wani gwamna a turo wani kotu ko sajan da zai kamo shi, ya kake gani? A gwanda a harbe shi a kan yaje, amma a ce IG yawa, to wannan shi ne daidai sa'arsa. IG ya zo ya kama shi, kwamishina ma ya ƙarƙashin sai a ce IG ya kama yawa, ko a labarai ya ji daɗin labarin. Amma a ce an turo sajan wane ya kama gwamna, ai abin ba daɗin ji ba kwata-kwata. To haka Allah ya sanya ɗabi'a ta mutane. Shi ma yanda yake da izza, na ɗaya ya cancanci mulkin nan, na biyu jika na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce ya kaskantar da kansa a wajen waɗannan kaskantattun mutane, ce ba zai ba, sai dai a ba shi ɗaya daga cikin zaɓin nan guda uku. Ya za a yi, ya za a yi, suka ce sai ya yi mu baya, yaƙi. To da yaƙi Kawai suka fara yaƙarsa, sai fara yaƙi wajen kariya ga kansa, wajen kare kansa. Kuma shari'a ta halatta ma mai ka kare kanka. Ya yi ta yaƙi, ya nuna jarumtarsa har suka kashe shi, suka fille masa wuya, radiyallahu ta'ala anhu. Da haka anan ina tawaye yake da tawaye anan ya fito da bisa tawili, amma babu tawaye a cikin al'amari na Hussein. Kuma in ka ce yayi tawaye, wallahi baka yi masa adalci ba, kuma baka girmama shi ba, matsayinsa na sahabi, matsayinsa na jika na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka Hussein bai yi tawaye ba. Tare da haka malamai tun daga sahabbai da wanda suka zo bayansa suna nema masa gafara, kuma suna kuskurantar da shi akan wannan abin da ya aikata, cewa ba daidai ba ne, kuskure ne hakan ma dai an gane, tare da mujtahidi ne ya yi ijtihadi akan haka, Allah ya yafe masa. Sai Abdullahi dan Zubair, al-Imam Zahabi da yake tarjamarsa ya ce Marwan dan Hakam ya yi fito na fito a kansa, ba ma shi ne fito na fitan ba, saboda bayan mutuwar Mu'awiya sai aka yi masa mubaya, shi ma har ya tura gwamnoninsa, ya da khalifa kenan na wasu ƙasashe na musulmai, har yana da gwamnonin shi ma da ya tura. Da haka Marwan ya yi masa tawaye kenan, ya fito na fito a kansa har ya kashe. Shi yasa ga abin da Imam babban malami al-Imam Zahabi ya fara, ya ce an yi fito na fito a kansa, da haka ba shi ne ya fito na fiton ba. Ina ya fito ya ce a yaƙi ko ba za mu biyayya, a an masa mubaya ba, ya riga ya zama shugaba. Da haka aka zo shi ma gwabzawa, ana zuwa yana da dakaru da yawa, da suka ga yadda Marwan ya shigo da kayan yaƙi da yadda ya dinga ba su comment, duk fa wanda muka tara zami mai kaza, in ya tafi ba ruwanmu da shi. Suka dinga tsiyayewa har sai da aka zo aka bar shi ɗaya, shi ba ya yi ta yaƙi. Da ƙarshe suka yi rinjaye a kansa, ya je ya riƙe Ka'aba, suka ɗauki rocket na wancan lokacin suka harbe shi da Ka'aba gaba ɗaya, Ka'aba ta tarwatse a wannan lokacin. Suka ɗauke shi radiyallahu anhu, gawar tasa aka rataye shi mankusan, kai a ƙasa ƙafa a sama, haka aka rataye kwana 3. Abdullahi dan Umar ya zo wucewa ya ce Allah ya gafarta ma ɗan gidan Asma, wallahi kai mutumin kirki ne, shaidar da zami ma kenan, kai mutumin kirki ne, Allah ya ma rahama, Allah ya ga labari ya je wa Marwan cewa gafa abin da Abdullahi dan Umar yayi, gwanda gwanda ai maza a ɗauke wannan gawar, mutane kasa zuƙa fa su fito su ce za a yi rigima. Nan da nan aka ɗauke gawar tasa, Allah ya gafarta masa. To kenan anan yaushe ya fito na fito, haɗa dakaru ya ce a je a kai hari ga gwamnati, ga shugaba, ga waye, har ya yi ƙasar da aka yi zuwa aka yi aka same shi Makka, a nan ne shi tushen wajen mulkinsa, daga nan ya tura gwamnoninsa, da haka shi aka biyo har garinsa aka yaƙe shi, kuma ya mai da martani a matsayin ba da kariya garansa. To ka gaya min ina fito na fito yayi ana ba fito na fito. To don haka duk wanda zai faɗi wannan ya faɗa ne bisa jahilci ko bisa son zuciya, ɗaya cikin biyu, wadda ko dai jahilci ko son zuciya. Abu mafi yawancinsu wallahi sun san dalilan, amma son zuciya ce take hana su su me su bayyana haka. Mun tattauna masail da yawa akan wannan da Imamu ahlul bid'a wal furqa akan waɗannan ababan. Ai kuna cewa eh kaza kaza, ai waye irin waɗannan. Na taɓa jin wata huɗubarsa da yayi lokacin zaɓe wanda aka yi 2011, an yi zaɓe ko? To 2011 ya yi huɗuba a gadon ƙaya, yake bayanin wajibi ne kowa ya fito zaɓe, kuma duk wanda ya zaɓi shugaba don kuɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin narkon azabar da zai samu duk wanda ya zaɓi wanda bai cancanta ba. Ya dinga kawo hadisin mubaya'a. Da ya gama magaɗi na ce, malam, wannan abin duk da ka faɗa ba gaskiya ba ne. Kamar ya? Na ce mubaya'a daban, zaɓe daban.
A ina aka yi zancen zaɓe a musulunci? Babu shi. Na ce kisar da ka kawo ma bata inganta ba, wanda ka ce ai Abdurrahman dan Auf da daddare ya yi ta yawo yana jin ra'ayoyin mutane akan maza da mata da masu hankali da wane ne akan wa ya cancanci ya zama shugaba bayan Umar radiyallahu ta'ala anhu. Na ce kisan ma bata inganta ba, da ibiya ce. Na ce in ma ta inganta, jin ra'ayi daban, zaɓe daban. Ko da ya gama jin ra'ayi ya ce wanda suka fi yawa su ne wane da wane, eh, ya ce wanda suka fi su ne kaza. Kuma a ciki da akwai arna a cikin botas nan, da akwai arna da kaza. Na ce in kuma ka ce mubaya'a, na ce ayoyi da hadisai da yawa za mu lalata su in mun fassara su a matsayin zaɓe, saboda nan Allah subhanahu wata'ala ya mana bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam: laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Allah ya yarda ga mu'minai a lokacin da suke ma mubaya a ƙarƙashin bishiya. Sai mu ce lokacin da suka haɗu suka zaɓi manzon Allah ya zama a matsayin annabi shugaba, kaga ba zai yi ba. Na kaya ce kuma gaskiya ne, gaskiya ne. Na ce to a gaya wa mutane har yau dai muna zaman dako a jawabin kuma ba za a yi ba. Allah ya kiyaye mu. Don haka almuhim da wannan shuba ina tsammanin ta fito fili, saboda yanayin lokaci za mu kara da guda ɗaya akan matsalar kan mu shiga wata darasi na gaba ma ɗora. Ita ce Imam Ahmad da muka fara ba da misalinsa a baya, Allah ya gafarta masa, da ya fito na fito ba, ya sha wahala. Har sun ce wai ai ya yi fito na, ai na yi fito na fito, wai ai a ɓoye yana cewa maka ce a ƙarya ne. Su Ahlus sunna ba su da wannan abun, a fili ya zo ya ce maka za ɓoye ya ce a fita. Wannan ba ɗabi'a ce ta Ahlus sunna ba, ɗabi'a ce ta 'yan shi'a, su ne masu taƙiyya. Wai ai ya ce a fito na fito, ya ce a je Allah ya taimaka musu sun fita an yi. A Imam Ahmad ba haka ya kasance ba, ba wanda ke isa ka kawo guda ɗaya. Shi yasa malamai suka yi ijma'i cewa baya halat bayan ƙurun waɗannan na ɗaya da na biyu da suka wuce, ijma'i ya ƙullu akan rashin halaccin fito na fito ga shugabanni, ko da da irin wannan da abin da Hussein ne sun haramta, sun ce haramun ne, baya halatta. Suka ce saboda abin da yake jawowa na zubar da jini da lalata dukiya da zub da mutunci, wanda rana gwada ma wanda ma inda da sharuɗansa za mu ce ya inganta, amma saboda kiyaye fitina baya halatta. Fito na fito da aka yi ga Goodluck lokacin da aka sanar ya ci zaɓe, me ya faru a Kano? An yi ƙone-ƙone na fita hankali, aka yi rushe-rushe, aka yi ramon Goodluck. Goodluck ne sai da ya shekaru hudun nan na zaɓensa da aka yi, sai da ya shekaru 4 mai ta amfana ba abin da ta amfana, banda kun lalata dukiyarku, kuma da dukiyarku dai za a zo a sake mai a gyara kanku kuwa asara. Goodluck bai asara naira ɗaya ba a cikin wannan abu. Duk wanda aka kwakwone musu gidaje, gidan Gali Umar, gidan waye, da an biya su kuɗinsu, an ba su kuɗin da ya fi kuɗin asarar da mai, kuma cikin kuɗinku, dukiyarku da ita aka yi wannan. Kaga arne ne ko arna baya halatta a fito na fito a kansu, sai idan an san cewa za a samu nasara, idan an san cewa kuma za a sanya wanda wani mutum guda ɗaya mai alkhairi, idan an san cewa kuma ba za a zub da jini ba, ba za a zub da mutunci ba. Amma ko shugaba arne ne, dole a yi masa biyayya cikin abin da bai saba Allah da manzansa ba. In ana tsoron kuma in an yi fito na fito ko ba tsara ba, to baya halatta. In kun yi sai a irin na yanda aka yi aina a Syria. A Syria me ya faru?
Wannan Assad ɗin nan shi ma ɗan faira ne, ɗan faira cikin 'yan Shi'a. Kaga ba musulmi ba ne kenan. Amma suka ce za su fito na fito a kansa, malamai suka hana. Yanzu maganar da ake, daga lokacin da aka yi fito na fito wajen shekara 7 kenan ko 8, an ɗaiɗe da ƙasar. Sai ana duniya suka yi ƙoƙari, sai suka rabu gida biyu. Amerika tana tare da 'yan tawaye, Rasha da Faransa suna tare da shugaba. Wannan sai su kawo hari ga dakarun gwamnati, wannan su kawo hari ga mutanen gari 'yan tawaye. Sai kasance gaba ɗaya ƙasar lalata ta ake, kowa ana kai masa hari yadda za su gama da ku gaba ɗayan. An zama magana da ake, sama da mutum miliyan 2 sun mutu, sama da miliyan 5 sun bar ƙasar, sun ɗaiɗaito a ƙasashe masu yawa. A nan wace nasara aka samu? Babu. Shi sa ko shugaba arne ne, malamai suna ta ba halatta a fito na fito a kansa sai an san ana da ƙarfi na yadda za a canza shi ba tare da tashin hankali ba, ba za a zub da jini ba, ba za a zub da mutunci ba, ba za a lalata dukiyar al'ummar musulmai ba, ba za a lalata amincinsu ba. Yanzu a can ba, wallahi kana karanta tarihinsu za ka yi mamaki, wanda ake kamawa a ɗaure su a prison, wanda ake azabtarwa, wanda zaman garin ya gagare su, wanda yanzu sun shiga Turai saboda bala'i da suka sha, arnan sun ce ba za su taimaka musu ba, su musulmai ne, da dama sun da kiristoci. Kenan menene fi musu alkhairi? Da sun yi haƙuri a ci gaba da tafiya kamar Najeriya, al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Amma dai kana bauta Allah ka ba wanda ya hana musalla ko wa'azi ko isar da saƙon Allah yanda ya dace, ba wanda ya hana ka. Wanda ka tafi a haka kana yi har Allah ya kawo lokacin da mai za a samu nasara, kamar da al'imam Ahmad ya faɗa lokacinsa da aka zo aka ce fito na fito, ya ce a'a, ba za mu fito na fito ba. Ya ce ku ji tsoron Allah, ku yaƙuri, annabi ya ce a yaƙuri ko da ya dake mu ko ya karɓi dukiyarmu. Ya ce mu yaƙuri, ƙanƙanin lokaci ne, ko dai Allah ya hutar da mu ya karɓi rayuwarsa ko ya canza mana da mafi alkhairi da gare shi. Amma suka kasa haƙuri da aka kashe su. Imam Ahmad da ya haƙuri yau da gobe sai da duk waɗannan shugabannin suka shuɗe, Allah ya kawo masu ƙarfafa addinin Allah kuma. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka koyi Allah ya fi mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathiran, wallahu a'lam. Assalamu alaikum.